Malam Zanzaro.
Wa alaika salamu.
Lahiya kake ta faɗa bakin titi?
Ina ko lahiya likita? Wallahi da ƙara ma da Allah ya kawo man kai. Dama ku kun ka zo da wagga cuta. Saboda haka ina roƙonka don Allah ka taimaka ka hidda ni bakin boda in bar garin ga. Don Allah.
Naji, Zanzaro, wannan matsala fita a bar gari ko fitowa daga cikin gidaje a ta yawo cikin gari ba shine mafita ta wannan matsala.
Ita kwararo virus ɗin.
Coronavirus, COVID-19. Abinda a shawara, Malam Zanzaro, shi yanzu garin da kaka so ka bari, baka sanya da zaka isko waɗanda zaka isko can ba. Tunda abu ne na duniya, Allah ne ya kawo wannan jarabawa. Kaga sai addu'a. Don haka shawara ta gare ka, Malam Zanzaro, kar ka ɗauki jikka ka ce zaka bar gari. Akwai mahita.
To sai in yaya?
Allah zai kare ka daga wannan annoba insha Allah.
Ina jin ka.
Abu na farko a yi addu'a.
Na'am, ƙwarai ko.
Kuma na san malami kake.
Insha Allah.
Ka karanta Qur'ani cewa idan annoba ta afku a cikin gari, ba a fita daga wannan garin zuwa wani gari.
Na'am, na'am, na'am.
Kuma daga wani gari ba za a shigo ba.
Na'am, na'am.
Na san mutum kake mai ilimi.
Na'am, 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 na'am.
Yawwa malam.
Na'am.
Yawwa malam. Saboda haka a yi hankuri a koma da jikka gida. A kuma ba iyali
Sai in mutu, in mutu.
Ana ji, matakai na farko da za ka bi neman kariya daga wannan annoba. Mataki na farko shine ka ɗan rinka ba da interval tsakaninka da mutane. Kaga in ka ɗan matsa tsakaninka da wani, ko ya yi atishawa, tari wanda ke ɗauke da ita, ɗan distance ɗin da a tsakanin ku kafin ƙwayoyin cutar su zo wurinka su iska.
Su zo wurinka.
Wannan saƙon faɗakarwa ne daga ma'aikatar kula da asibitocin jihar Zamfara baki ɗaya a ƙarƙashin jagorancin Ciyaman Mustapha Muhammad Anka. Idan ka ji wata alama, kai maza maza ka garzaya a asibiti mafi kusa da kai. A tsaya a gida domin a ceci rayuka da al'umma daga yaɗuwar cutar coronavirus wato COVID-19.